Gwamnatin jihar Kano ta zargi jam'iyyar NNPP da shirya maguɗi a zaɓen da za a gudanar. Gwamnatin jihar Kano ta zargi jam'iyyar adawa ta NNPP da shirya amfani da jami'an sa ido na bogi da nufin yin maguɗi a zaɓen gwamna da za a yi da kuma 'yan majalisar dokoki a ranar Asabar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Muhammad Garba, ya zargin cewa jam'iyyar NNPP ta buga takardun sa ido kan zaɓe na bogi ga jami'ai sama da 150 da suke shirin tura rumfunan zaɓe a birnin Kano a ranar Asabar. Ya zargin cewa NNPP ta yi hakan ne dai da nufin bawa jami'an bogi daman kaiwa ga muhimman abubuwa a cibiyoyin zaɓe domin samun damar yin maguɗi da kuma sayen ƙuri'a. Don haka ya buƙaci jama'a da suka yi ƙara duk wanda suka gani da katin sanya ido na zaɓe na bogi. Yana kira ga jami'an tsaro da su ɗauki matakin da ya dace akan duk wani sojan gonar da aka kama. Jam'iyyar da bata mayar da martani kan zargin da aka yi mata ba. Amma a baya bayan nan dai gwamnatin APC ta jihar Kano da kuma jam'iyyar NNPP na zargin juna da shirya maguɗin zaɓe da kuma tayar da rikici a ranar zaɓen. Wannan dambarwa dai ta kai ga sauya kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano sau aƙalla biyar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A lokuta daban-daban APC da NNPP na zargin wasu daga cikin kwamishinonin 'yan sanda da shiga harkokin siyasa ko kuma da rashin ɗaukar matakin da ya dace kan masu neman kawo rikici. A ranar Alhamis ne jam'iyyar NNPP ta gudanar da zanga-zanga domin neman cire daraktan hukumar tsaro ta DSS a jihar Kano bisa zargin alaƙa da gwamna Abdullahi Ganduje. Jam'iyyar na zargin daraktan DSS a Kano da cewa Abdullahi Umar Ganduje ne ya so a kai shi jihar, kuma sama da shekara ɗaya yanzu lokacin na ritaya ya yi, amma kuma ya ci gaba da aiki a jihar, matakin da ake zargin shiri ne na amfani da shi domin murɗe zaɓe. A ranar ne kuma DSS ta tsare wasu daga cikin mambobin jam'iyyar NNPP ɗin biyu bisa zargin tunzura jama'a gabanin zaɓen da ke tafe. Hukumar ta gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu kuma ta samu izinin ci gaba da riƙe su a tsawon mako guda sai bayan an gudanar da zaɓe. NNPP dai ta buƙaci da a sako mambobin nata. A baya dai ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf da matar shugaban DSS sun samu saɓani a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano.